إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center don gabatar da muhadara, kamar yadda sanarwa ya gabata cewa mun yi nasara na samun manya-manya daga cikin malumanmu wanda ba baƙi ba ne a nan, sun sha zuwa suna gabatar mana da muhadarori daban-daban. Kuma sanarwa ya gabata, gashi kuma har Allah maɗaukin sarki ya kaddara saduwarmu a wannan lokaci mai albarka, wannan yammaci na 11 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 2 ga watan Nuwamba shekara ta 2025 miladiyya, wanda malam ba bako ba ne, Dr. Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ba bako ba ne a nan. Sannan kuma a tare da shi akwai ɗaya daga cikin malamai na kuma ɗaya daga cikin malumanmu, gwani kuma Honorable Abdullahi Abba Zaria, wanda shi ba sananne ne, ba bako ba ne. Malam, muna muku barka da zuwa wannan center ta Agga Islamic Center. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da ku, mu ma ya datar da mu akan abin da za mu saurara. Malam zai mana magana abin da ya shafi abubuwan da yake faruwa ne na yau da kullum, shine abin da ya shafi tarbiyya. To Allah maɗaukin sarki ya datar da malam, ya ba shi ikon faɗa mana abin da yake daidai, kuma Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon sauraro da kuma aiki da shi. Falyatafaddal Sheikh mashkuran ma'ajuran.
Amma ka ba ya fara karanta mana
Alƙur'ani ba? Eh, insha Allah. Gaskiya ne.
Fara da Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناهم تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
عفوا عفوا يا شيخ، عفوا يا شيخ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da kirari da jinjina mara farko da ƙarshe da iyaka sun tabbata bisa Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki, wanda ya ƙaddara, ya amince, ya yarda, ya kuma ba da dama muka iso cikin wannan gari ko wannan jiha ta Adamawa, a wannan gari na Yola, tare da gayyata da muka samu daga ɗan uwa Sheikh Abubakar Muktar Yola, bisa gabatar da wasu manya-manyan program guda uku, dukkansu kuma na addinin Musulunci. Na ɗaya shine aure da ɗaya daga cikin 'yan kasuwa na wannan gari ya samu na ƙara mata ta biyu, bayan yana da uwar gida sun shekara 13, sai kuma ya yi amarya. 15 ne mako? Saboda haka ango jiya aka tabbatar da cewa ya ƙara aure, yanzu yana da mata guda biyu kenan. Allah ya zaunan masa da su lafiya, Allah ya haɗa masa kansu, Allah ya sa su yi masa biyayya, Allah shi kuma ya sa ya kyautata musu, Allah kuma ya ba shi ikon kula da su, da kula da addininsu, da tarbiyyarsu, da ɗaukar nauyinsu, da sauran abubuwa na adalci da kyautatawa wanda ake so mutumin da ya yi mata guda biyu ya tsaya ya kula da su. Akwai wani ɗan littafi da yake cikin shirinmu na wato horar da ma'aurata, wanda yake ɗauke da wasu shawarwari guda 80 ga wanda yake son zai ƙara aure. To shi bai ma ji ko shawara ɗaya daga ciki ba, kawai yanzu ya ji ya ƙara aure. To da haka wannan littafi in ya fito, insha Allah za mu yi ƙoƙari ka samu kwafi. Wani da ya ji ma na gaya masa biyar kaɗai daga cikin 80 ɗin, sai ce, "Anya malam zan ƙara?" Na ce, "Za ka ƙara mana, Ai akwai ƙarin ne na ganganci. Wanda ya san ƙarinsa na ganganci ne, shi dama Allah ya halicce shi ne mijin mace ɗaya, to ya tsaya a ɗayar. Wani mijin mace biyu ne, dole ya ƙara ɗayar. Wani mijin mace uku ne, ukun ce ta dace da shi. Wani mijin mace huɗu ne, wani ma kuma auren ma bai kamata tun farko ko ɗayan ma ya yi ba, ɗayan ma bai kamata ya yi ba. Saboda haka kowanne ka ɗauko shi ka saka shi a sikelin shari'a, za ka nemo masa hukunci. Shi yasa malamai suka karkasa cewa muna da ahkam da ake kira al-ahkam at-takalifiyya da al-ahkam al-wada'iyya. Ƙarƙashin al-ahkam at-takalifiyya, an ce al-ahkam ne saboda akwai al-hakim, akwai al-mahkumu alaihi, akwai al-mahkumu bihi, akwai al-mahkum fihi. Al-hakim, waye yake da ikon yin doka da yin shari'a da ba da hukunci? Shine Allah, shine alhakim. Almahkumu alaihi, wa ake wa hukunci ya hau kansa? Shine almukallaf. Almukallaf huwa al'aqilul baligu, duk mai hankali kuma balagagge shine wanda shari'a ta hau kansa. Idan mutum ya zamo mahaukaci ko kuma ya zamo yaro, to shari'a ba ta kansa. Shari'a tana hawa kan mukallaf. To tunda an samu mukallaf, to za a samu mukallif, za kuma a samu taklif. At-taklif shine a ɗora maka nauyi. Al-mukallif mai ɗora nauyin, al-mukallaf wanda aka ɗora ma nauyin, shine al-mahkum alaihi. Akwai al-mahkumu fihi, hukunce-hukuncenka da shari'a take saukar da hukunci a kai, ba komai naka ne ake hukunci a kai ba. To abinda ake hukunci a kai shine al-mahkum fihi. Sai al-mahkum bihi, abinda ake yin hukuncin da shi. Waɗannan abin guda huɗu, to tare ne aka samo al-ahkam din. Su kuma al-ahkam din sai malamai suka kasa su kashi biyu, suka ce al-ahkam at-takalifiyya, al-ahkam al-wada'iyya. Ƙarƙashin al-ahkam at-takalifiyya ɗin nan suka fitar da abu biyar. Akwai alwajib, akwai Almuharram, akwai almustahab, akwai almakruh, akwai almubah. Ƙarƙashin kowanne wannan hudun biyar ɗin akwai matsaloli da yawa. Ƙarƙashin wajib, shi kansa wajib ɗin ya kasu kashi-kashi. Akwai wajib mukhayyar, akwai mu'ayyan, akwai mudayyak, akwai muwassa, akwai wajib al'aini, akwai alkifa'i. Suna nan kashi-kashi, bi itibari waqtihi, bi itibari zatihi, bi itibari almukallaf bihi da makamantansu. Shi ma matsaloli ne masu yawa. Almuhimmu dai, malamai sun yi wannan ne don a samu sauƙin aiwatar da shari'a da kuma zartar da hukunci, cewa wannan abin ko dai Allah yana so a yi ne, ko Allah yana so a bari, ko Allah ya ce a yi ne, ko Allah ya ce a bari. Ƙarƙashin abin da Allah ya ce a yi, akwai a yi wajibi, akwai an so a yi. A cikin abin da Allah ya ce a bari, akwai wajibi a bari, akwai kuma an so a bari. To ƙarƙashin waɗannan ne ake samun al-ahkam al-takalifiyya. Al-ahkam al-wada'iyya su ne ma wada'ahu shari'u min amaratin li thubutin aw intifa'in aw nafayin aw ilga. Ƙarƙashin wannan akwai matsaloli 13. Waɗannan matsaloli sun haɗa da asabab, ashart, almani, al'illa, as-sahih, al-fasid, al-rukhsa, al-azima, al-ada, al-qada, al-i'ada, at-ta'jil, at-ta'khir. Wasu abubuwan sai shari'a ta ce a yi su tun kafin lokacin su yayi, wasu kuma sai ta baka sauƙi ka yi su bayan lokacin su yayi nisa, wani kuma ta ce ka yi su akan lokacin su. Yanzu ka shiga cikin a ta'jil, ai akwai a lokacin da muka je ranar Arfa, ai ana yin jam'u taqdim ko da jam'u ta'khir ko jam'u taqdim shine wanda ake yi na azahar da lasar.
Jam'u ta'khir kuma sai a yi shi a magariba da isha. Za ga wanda ya je filin Arfa, idan azahar ta sai a tashi a hada da la'asar. In kuma ka je Muzdalifa, in magariba ta sai a hada da isha. Can an yi jam'u taqdim, can an yi jam'u ta'khir. To ji waɗannan matsalolin da rukhsa da azima da ada al'ada, a yi abu akan lokaci. Al'ada a yi shi in an samu matsala a na farko a maimaita shi. Alƙada a yi shi bayan lokacinsa ya wuce. Shine al'ada wal qada wal i'ada wat ta'jil wat ta'khir. Duk waɗannan suna cikin al-ahkam al-wada'iyya, ma wada'uhu shari'u min amaratin lisbutin aw intifa'in aw nafin aw ilga. Aka ce wannan abin sababinsa kaza, ko sharaɗinsa kaza, ko illarsa kaza, ko mani'insa kaza, ko sahihi ne ko fasidi ne, ko an yi rukusa a ciki, ko a yi riko da azima, ko kuma a ce an yi shi akan lokaci a da, ko an maimaita shi i'ada, ko kuma an yi shi bayan lokaci qada, ko kuma an gaggauto shi a ce ta'jil, ko an jinkirta shi a ce ta'khir. Waɗannan duka suna waɗannan ƙarƙashin hukunce-hukunce. Ashe kun ga kenan da Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce mana a hadisi wanda Imamu Malik ya ruwaito a cikin Muwaɗɗa cewa zan ban muku abu biyu waɗanda ba za ku ɓace ba idan kun yi riko da su: littafin Allah da sunnata, ko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya riko da littafin Allah, Alƙur'ani mai girma, ya yi riko da koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai, wannan shine shingen Alƙur'ani, shine musulunci. Allah ta'ala saukar da Alƙur'ani kamar yadda na gaya mana da makarai waɗanda na gaya mana su su wajen guda 20. Shi dai Alƙur'ani maganar Allah ne, shi yasa matuƙar Alƙur'ani na nan to alheri na nan. Duk ranar da ka buɗe mushafi kaga saura takaddar, Allah ya ɗauke rubutun, kaga an ɗauke rubutun, ko kuma ka zo za ka yi tilawa ka ji an goge memurin babu tilawar, to an shiga musifa. Haka matuƙar Ƙur'ani ya nan maktuban maƙaru'an mahfuzan fi sudur fi sudur, yana nan a cikin ƙirji, yana nan a cikin rubutu, to akwai alheri. Dan daidai ba za a ce sharri na nan ko maganar Allah tana nan, sai ranar da Allah ya ɗauke maganarsa. To shine shi yasa da na farka da safe sai in buɗe Ƙur'ani in ga yana nan. In yana nan sai in ce alhamdulillah, har yanzu da ragowa alheri. Amma in ka buɗa kaga an shafe shi, to ba magana. Shi yasa kenan samo wannan magana ta Allah, wanda Allah ya kira ta maganarsa ya raba ta gare shi, min idafati sifa ila al-mawsuf. Wa in ahadun min al-mushriki nas tajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Al-Qur'an kalamullah, Allah ya kira shi maganar Allah. To kasancewar magana ce ta Allah, ba halittar Allah ba, maganar Allah, sifar Allah. Wannan Qur'ani laysa bi makhluqin wala sifatin li makhluq. To sai malamai suka yi ta'arifinsa da cewa huwa kalamullah almunazzal ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, almanqulu ilaina bitawatur, almaktub fil masahif min awwali suratul Fatiha ila akhiri suratul Nas. Alƙur'ani maganar Allah ne wanda ya saukar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da lafazinsa da ma'anansa, wanda aka ciro mana shi ta hanyar tawaturi, wanda rubutacce ne daga farkon suratul Fatiha zuwa ƙarshen suratul Nasi. Wannan Alƙur'ani Jibril ya kawo shi, kuma Allah ya ƙalubalanci duniya gaba ɗaya Da mu'ujizar Alƙur'ani ta gajiyarwarsa guda huɗu. Akwai al'ijaz al-lafazi, akwai al'ijaz at-tashri'i, akwai al'ijaz al-lughawi, akwai al'ijaz al-ikhbari. Al'ijaz al-ikhbari, dukkan labaran da Allah ya faɗa Alƙur'ani labarai ne tabbatattu, labarai ne ingatattu, labarai da suke ɗauke da darasin da za su inganta rayuwarka ta duniya da ta lahira. Da haka watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. As-sidqu fil akhbar wal adlu fil ahkam. Ahkamuhu adl, akhbaruhu sidq. Dukkan labaran Qur'ani gaskiya ne, dukkan hukuncin Allah na Alƙur'ani adalci. Saboda haka Allah ta'ala ya gajiyar da ɗan adam, ya gajiyar da aljanu, ya saukar da ƙalubale har kala huɗu da ke nuna ɗan adam ba zai iya kwaikwayar Alƙur'ani ta hanyar lafazinsa ba, ba zai iya kwaikwayar Alƙur'ani ta hanyar ma'anarsa ba, ba zai iya kwaikwayar Alƙur'ani ta hanyar lugarsa ba, ba zai iya kwaikwayar Alƙur'ani ta hanyar shari'arsa ba, ba zai iya kwaikwayar Alƙur'ani ta hanyar labaransa ba, ba zai iya kwaikwayar Alƙur'ani ta ɓangaren hukunce-hukuncensa ba. A cikin Suratul Isra, Allah rama ya karanta mana wasu ayoyi a cikin Suratul Isra, amma a ciki Allah ya yi ƙalubale, ya ce ƙul. Me ma'anan ƙul? Ka ce, ka faɗa, ka gaya musu. La inijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli mithliya bi mithli hadha alquran. Me zai faru? Sai ce la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Wannan ƙalubale Allah ya ce da duk aljanu za su taru da duk mutane su taru. Ka sa akwai abin da aljani zai iya, mutum ba zai iya ba. Akwai abin da mutum zai iya, aljani ba zai iya ba. Aljani a ɓoye yake, mutum a bayyane yake. Akwai in aka samu taimakekeniya tsakanin aljanu da mutane, su suna da saurin yin abubuwa, shi kuma ɗan adam yana da zurfin tunani wajen yin abubuwa. To idan abubuwa ne na sauri sauri sai a sa aljanu. Shi za ku ga a fadar Annabi Suleiman alaihi salam akwai aljanu, akwai mutane. Lokacin da tsuntsu ya kai masa labari, ya ɗauko masa labarin cewa ya je wata ƙasa da Annabi Suleiman ba bai taɓa jin labarinta ba, kuma ya tarar shugabar ƙasar, president ɗin ƙasar, sarauniyar ƙasar mace ce, kuma tana da mulki mai ƙarfi, kuma mulkin nata ma tana da wani gado, shi gadon na sarauta ne, na isa ne, ta sa aka ƙera mata shi girman abin da take buƙata da fadawanta, kamar ka ce wani White House ko ka ce wani wato fada ce, gadon gaba ɗayansa fada ce, a nan ake mulki, a nan ake komai, a kan gado ake yi. Annabi Suleimanu sai ya fahimci kamar wannan tsuntsu huda huda yana son ya kare kansa ne na rashin halartar majalisa da kuma taron da Annabi Suleiman ya haɗa. Ya ba shi wasiƙa, ya je ya kai ma wannan mata wasiƙa, ya kuma aka ci gaba da tattaunawa. Ha ƙarshe har ta gamsu cewa za ta taso ta zo inda Annabi Suleiman yake. Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam yana so ya nuna matan nan ƙarfin mulkinsa da ƙarfin isarsa. Sai ya ce tunda tana hanya yanzu ta taho ta baro gadanta, to ina son ta tarar da gadon a nan. Kamar yanzu ne ka taho daga gidanka sai ka tarar da gidan a nan, ko ka bauna ba ɗakin ka zo ka tarar da shi a nan, kaga akwai abin mamaki, akwai isa. To amma yana son ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. To kun ga fadarsa, qala ifritun minal jinni. In an ce ifritu, irin ka ce kakkarfa ɗin nan, matashi mai ƙarfin gaske a cikin aljanin ma shi kakkarfa ne kuma matashi ne, ba tsoho ba ne ba yaro ba ne. Ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alaihi laqawiyyun aminu. Kuga irin abin da Annabi Musa ya faɗa, ni kakkarfa ne kuma mai amana.
Ina da ƙarfin da zan iya cicciɓo gadon gaba ɗaya, kuma ina da amanar da zan kawo shi ba tare da an ɗau wani abu a ciki ba. To kaga aljani ya nuna abin da zai iya. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Kaji wata fawa kuma ta mutum ta wuta aljanin. Ni zan ɗauko maka gadon nan in kawo maka shi kafin ƙiftawa ido da bismillah. Falan mara ahu mustaqirran indahu. Kawai kafin kawai ya kiftan sai ga gadon. Me ya ce? Haza min fadli rabbi. Wannan abin wata falala ce daga Allah. Liyabluwani a ashkuru am akfur. Allah ya gwada ni ne, ya bani masu fawa, ga fawa aljani, ga fawan mutum. Aljani ya ce zai ɗauko shi kafin a tashi daga zaman majalisa, ga wani ya ce kafin kifta ido da bismillah zai kawo shi. Kuma duk ma'aikata ne a fadar Annabi Suleiman. To sai Allah ya ce to tunda aljani dai aka ce aljani yayi mutum ya Allah ya ce to ku haɗu a kafa group, a kafa kwamiti, a haɗu da aljanu masu fasaha da mutane masu fasaha su ƙirƙiri alƙur'aninsu irin na Allah. Sai Allah ya ce la ya'tuna bi mithlihi. Kun ga ashe za a iya yin na shiririta, amma ya ce la ya'tuna bi mithlihi. Al-mithlu a larabci yana nufin itiyanu bi shay musawiyan li shay min ba'd al-wujuh ko min kulli al-wujuh. Abinda Bahaushe yake cewa kwabo da kwabo, ka zo da wani abu yayi kama da wani abu kwabo da kwabo. To Allah ya ce to ku je ku zo da alqur'ani yayi kama da irin nawa kwabo da kwabo. Sai ce la ya'tuna bi misli. Kafin su fara aikin sai Allah ya ce aikin ba zai yi ba. Bai ma basu sun gwada ba, ya ce aikin ba zai yi ba. La ya atuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ko da shashin su yana taimakon shashi, yana ƙarfafa shashi, yana agazawa shashi, ba za su iya alqur'ani ba. To wannan sai aka rufe wannan chapter, ba wanda zai iya zuwa da kwatankacin alqur'ani gaba ɗayansa. To ta wani ya tunani da ra a rage da za mu iya. Sai Allah mai da su cikin suratu Hud nan ne ko? Wa ma kana hadha alquran am yaqulu naftara qul fa'atu bi ashari suwarin mithlihi muftariyat wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wil. Allah ta'ala ya ce ko sun ce ƙirƙirar kai, iftira shine ka je ka zauna ka ƙirƙiri abu. To in dai mutum ya ƙirƙiri abu, to wani mutum ɗin zai iya zuwa ya fi wanda ya fi wannan. Yanzu duk wani ƙirƙirarren abu a duniya za ka ga wanda aka yi yanzu ya fi shi, ya fi na da. Ka duba kwamfutar da da ta yanzu, ka duba wayar da da ta yanzu, ka duba motar da da ta yanzu, ka duba me kimiyyar da da ta yanzu, ka duba jirgin saman da da na yanzu, ka duba komai na da da na yanzu, na yanzu ya fi na da. Lokacin da aka fara kwamfuta ba wajen ɗaki guda ba ce, amma ana nan aka koma desktop, aka koma laptop, aka koma handset. Yanzu ma abin a cikin bairo ma ake yanzu. Haga abu ya ci gaba kenan, an rage nauyin, an rage girman, an rage, an kuma zuba buƙata da yawa. To da a ce ƙur'ani ƙirƙiran mutum ne, to sai an samu wani mutum ya zo da wanda ya fi shi, ba ma daidai da shi ba. Amma da yake ba ƙirƙiran mutum ba ne, har yau shekara 1447 daga hijirar manzo Allah zuwa yanzu, har yau babu wanda ya gwada ko babu wanda ya iya, kuma kowan ma ba zai iya ba. Can da Allah ya ce 10, in kun zo da goman a zo da masu ilimi, duk wanda za ku iya samowa su zo su zauna. Allah ya ce ba za a iya ba. Sai ya sake mai da mu suratu Yunus, ya ce wa ma kana hadhal qur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi wa tafsilal kitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin shine misli, can ne min misli ko fa'atu bi suratin mislihi, A suratul Baqara sai ce min mithlihi, nan kuma ya ce fa'atu bi suratin mithlihi wada'u man istata'tu. Can an ce man istata'tu, na an ce man istata'tu, amma Alqur'ani sai ya ce wada'u shuhada'akum a cikin suratul Baqara. Saboda Allah ya nuna mana Ƙur'anin nan da muke gani shine darajar mu, shine kiman mu, shine mutuncin mu, shine ɗaukakan mu, shine albarkan mu, shine makoman mu. Shi sa muke cewa alkitabu was sunna, Alƙur'ani da sunna. To zaka sai ya zama Allah ta'ala ya gama da wannan, su kuma masu mithlihi da asharu suwarin mithlihi da kuma Ƙur'an gaba ɗaya, sai ya koma suratul Baqara. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wada'u shuhada'akum. Can wada'u man istata'tum, nan wada'u shuhada'akum min dunillahi. Sai Allah ya ce in kuntum sadiqin. Fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu fattaqun nar allati. Allah ya amfani da lam tafa'alu da lan tafa'alu da lam da lan a cikin Annahawul Wadi na 'yan firamare ɗin nan, a ya gaya mana ma'anar lam: harfu nafiyin wa jazmin wa qalbin mabani ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rab. Shine ma'anar lam, nafiyin wa jazmin wa qalbin. Me yasa aka ce qalbin? Saboda nafiyin duk kalmar da ta zo a gabansa kore ta yake yi. Lam yalid sai a ce bai haifa ba, wa lam yulad sai a ce ba haife shi ba, lam yashrab sai a ce bai sha ba, lam ya'kul sai a ce bai ci ba. Gashi ma'anan tafi ile mudari'i ne, amma saboda shigar lam sai ta kore, sannan ta canza ma'anar daga mudari'i ya koma madi. Ma'ana bai ci ba a baya, bai sha ba a baya, bai miƙe ba, bai tashi ba, bai tafiya ba, bai karanta ba, lam yaqra, lam yaktub, lam yajlis, lam yaqum, lam yazhab. Ita lam aikin da take yi kenan, nafayi take, jazmi take yi, kalbi take. Sannan mudari inda ya zo a gabanta sai a yi masa ɗan ɗaurin nan sukuni: lam yalid wa lam yulad, lam yashrab, lam ya'kul, lam yaqum, lam yajlis, lam yaqra, lam yazhab. To sai Allah ya amfani da wannan, sai ce kuma walan, lan. Wancan lam, wannan lan. Wannan rufe baki yake ko alarama? Lam, wannan kuma lan. Saboda wannan ƙarshen sa mimun ne, wannan ƙarshen sa nunun ne. Sai ce wa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu. Shi kuma lan sai a ce harfu nafiyin wa nasbin wastiqbalin wa bani ala sukun la malu min al-i'rab. Shi kuma lan gaba yake korewa, shi kuma lam baya yake korewa. Kenan Allah ya kore a baya ba a yi ba, a gaba ba za a iya ba. Ƙalubale ya kare kenan. Fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu, in ba ku yi ba to ba za ku iya ba a gaba. To me rage muku? Fattakun nara kawai, ku kiyaye kanku. Wallahi in ba wuta kawai ta rage ta babbaka ku. Duk wanda bai zuwa ba Alqur'ani ba, kawai wuta ce za ta babbaka shi, ba wani abu da ya rage ku ba. Fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Saboda da wannan Allah ya tsara Alqur'ani. Shi yasa al-Imam Suyuti a cikin littafinsa Al-Itqan fi Ulumil Qur'an da kuma Zarkashi a cikin littafinsa na Al-Burhan fi Ulumil Qur'an sun duba sunayen Alqur'ani, domin yawan suna ga abu yana nuna darajarsa. Suka gano cewa Alƙur'ani yana da sunaye da siffofi guda 55. Shi Al'imamu Suyuɗi ya kawo a 54 ya kawo, amma 55 kuma ya faɗa a cikin littafin. Da aka sunayen guda da siffofin kaɗa su 55 ne. To amma a cikin 55 ɗin nan, wanda ya fi shahara ya fi yawa shine Alƙur'an da Alkitab. Me yasa Alƙur'ani aka fi kiransa da Alƙur'an? Ka taɓa tunanin me ma'anan Alƙur'an? Shi Alƙur'an da muke cewa ai ɗayan biyar ne. In ya zama daga ƙara'a ya ƙara'u ƙira'atan wa ƙur'anin, Daga karatu ne, ma'ana sunan littafin Shakaratu. Littafin da ba a yadda a jingine shi ko a rataye shi a ajiye shi ba a karanta shi ba. Shakaratu. Kuma shi kaɗai ne littafin da ba za ka siyo a kasuwa ka buɗe da kanka ka karanta ba, sai ka je ka an laƙana maka yadda ake karanta shi. Za ka iya ɗauko littafi kai nazari, amma shi sai an laƙana maka ka san meye ya ake karanta shi, yadda ake karanta shi ma da wace ƙira'a, a cikin ƙira'an ma da wace ruwaya. Da za Allah rama ya dinga zubo mana wato ƙira'o'i a cikin wata aya guda ɗaya, kowa ya ji daɗi a gurin cewa alƙur'ani na lalle in ba magana Allah ba wanda za karanta shi da fuskoki da yawa kuma duk daidai. To kun ga alƙur'an daga karatu, ma'ana karantaccen littafi wanda ake son ai ta karanta shi. Shi yasa ce iqra'ul qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi. Ku karanta qur'ani, wanda ya karanta qur'ani harafi ɗaya yana da lada 10. In ka ce Bismillahir rahmanir rahim kana da lada 190. Haka za ka tafi har ƙarshe, harafi 320,000 da 24,000. Alƙur'ani yanan kai sauka ɗaya kana da lada sama da miliyan 3. Alƙur'ani yake da wannan. Ko kuma daga ƙara'a ya ƙara'u ƙar'an, wal qar'u huwal jam'u, kamar da ake cewa hajjin ƙirani ko shine haɗawa jam'i. Kenan sai zama alƙur'ani majmu'un ne min al-ayati wal suwar. Kenan ƙur'ani ko kuma yajma'ul akhbara wal ahkama, littafin da ya tattaro kunce-kunce da labarai-labarai wanda suka fito kai tsaye daga Allah, sai zama shine ma'anan ƙur'an. Ƙur da ake cewa ƙur. Ko kuma ya zamo daga ƙara'in, wal ƙara'in shine mai alamomi, ƙarin kamar ake cewa ƙarin aboki, ko ƙara'in alamomi. Ko kuma ya zama ismin ne murtajal, kamar yadda Attaura da Injila da Zabura ba a nemi fassara ba, shi ba ya zama kawai wani alami ne akan Alƙur'ani. Ma'ana mushtaq ne ko lazim ne ko kuma murtajal ne. Kun ga ashe sunan ma kaɗai ya isa ya nuna maka wannan Alƙur'anin mu'jiza ne kuma daga Allah yake. In ka ce kitab maktub, rubutacce, kenan Alƙur'anin Allah shine littafin da yake da makaranta, yake da marubuta. Mutum ya haddace ƙur'ani, ya rubuta ƙur'ani da kai, ya haddace ƙur'ani da kai, karanta shi da kai, rubuta shi da ka. In kai gabas ɗin nan za ka tarar da wani zai ce maka ya rubuta ƙur'ani 50, wani ya ce ya rubuta 40, wani ya rubuta ƙur'ani 30 kuma ya sha fari. Me ma'anan ya sha fari? Ya zauna ya rubuta ƙur'ani izu 60 da ka, an ba wa gwani ya duba ya ce babu rage ba ƙari, yadda yake haka yake a rubuce. Shi yasa kuka ga littafin ya kasa yaƙuwa. Abinda za ka iya yaƙa shine abin da yake a hannu. Yanzu da ce a ƙur'ani mun dogara ne da rubutacce, sai wani ya zo ya ciccire aya, ya caccanza ɗigo, ya caccanza wasali, ya zo ya zuzzuba a masallaci. Da ka buɗe za ka fara tilawa ka ce kai nan gurin ƙur'ani na akwai ba a rubuta shi daidai ba, saboda na kan yana nan. Don kuma na kan zai samu matsala, to ga rubutacce. In rubutacce ya samu matsala, ga naka. Sai Allah ya kare shi ta hanyar bashi hafizai ya kuma bashi marubuta. Idan za a buga Alƙur'ani a dukkan maɗaba'ar ƙur'ani ta duniya, in ka ga matakan da ake bi na taka tsantsan, abin zai baka mamaki. Bayan gwanin ya rubuta ƙur'anin izu 60, sai a samu wani gwani kamar mutum 50, kowa a bashi ya je ya duba. Kowa ya duba bai ga gyara ba, sai ya sitamfi. Wannan shi ma sai ya sitamfi. To sai a haɗa wannan sitamfin nasu guda 50, sai a ce to waɗannan alarmomi guda 50 sun duba ƙur'anin nan daga wanda ya rubuta shi zuwa mutum 50, an gano ba a ƙara wani abu ko an rage ba, haka yake. To sai kuma a kafa lajana, ita kuma lajanar sai ta duba, sai a ba kowa izu izu kamar mutum 60, sai a ba kowa izu izu, a ce to ka je ka yi nazari, ka kwana akan wannan izun, ka karance shi gaba ɗaya, ka ga me ka gani ƙari ko rage. Idan kowa ya yi sitamfi ya ce bai gani ba, to sai a musanya, kai da ka karɓi wannan izun sai a baka wancan, sai a ba wannan wannan, sai a ba wannan wannan, sai a ba wannan, sai a ba wannan wannan, sai kowa ya tabbatar. In an gama kuma sai a kai wata lajanar ta gaba, ta kuma lajanar ta gaba ita ce za ta bayar da sitamfi na ƙarshe. Shikenan sai a ce a sa shi a maɗaba'a.
Bayan an buga ko ba za a sake shi ba, sai kuma an kai wata ƙasa, an kai wasu ƙasashe wasu lajaru na Alƙur'ani, su ba sun sake review ɗin wannan, sun tabbatar, sai a ce to a sake shi yanzu zai iya shiga duniya. To kun ga wannan aikin waye? Aikin Allah ne. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ashe wanda ya riƙe Alƙur'ani ya riƙe abin da yake, ya riƙe abin da ba zai halaka ban ya riƙe shi, ya riƙe igiya Allah mai ƙarfi. Sannan bayan labaransa duk masu inganci ne, hukunce-hukuncensa duk adalci ne, sannan lugarsa kyakkyawan luga ce mai tsari. Yanzu babu wani yare a duniya da zaka ajiye ma jikan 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 ka saƙo har shekara 1000 a rubuce, wane ya zo ya gane mai ka rubuta in ba cikin harshen Larabci da Ƙur'ani ya zo ka rubuta ba. Wasiƙa shekara 1000, a wane yare za ka aje wasiƙa rubutacciya shekara 1000 kowa ya zo ya karanta ta ya gane? A kowane yare. In ka rubuta da Hausa, ai Hausar da ba ita ake ba yanzu. In ka rubuta da Fulatanci, Fulatancin da ba shi ba ake yanzu. Ba Fulatanin shekara 1000 yanzu wani ya zo wani Fulatanci ma ba ka gane wata kalmar ba. So da a zamanin da yake abubuwan da ake yi ba su ne ake ba yanzu. Sannan makotaka tsakanin masu yare ta shigar da wasu kalmomi daga cikin wani yaren waɗanda kuma na daɗin ba su san su ba. Shi yasa ake samun bambance-bambancen lahaja da bambance-bambancen yare da kuma abubuwa. Yanda ko Balarabe yanzu, Balarabe in dai ba ya tashi a gidan malanta ba, yadda kake koyan Larabci shi ma haka yake zuwa makaranta a koya masa. Amiya yake yi, gargaliya yake yi. Sai in ba makaranta je ba, akan titi da wuya ya koyi Larabci fiya tsantsa din. Amma yanzu sai ka ji Muwaɗɗa Malikin ta fi shekara 1000 a ajiye, amma sai malam ya sa mana darasin Muwaɗɗa ya buɗe yana karanta mana, yana ganewa muna ganewa, saboda cikin yaren da aka saka. Wasiƙar shekara 1000 amma ana iya karanta ta bayan shekara 1000 kuma a gane me aka ce. Kun ga wannan ai shi ma mu'jiza ce ta yaren da aka saukar da abin a ciki. At-tashri', sannan shari'arsa Alqur'ani, duk abin da ya ce a yi to mai yiwuwa ne. Babu wani abu da Qur'ani ya ce a yi wanda ba za a iya ba. Da Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, to malamai suka ce abu uku ne. Duk taklif ɗin da aka yi maka zaka ga na farko abin da aka ce ka yi kafin a ce ka yi ma'adum ne, babu shi. Don in ba za a ce ka yi abin da yake akwai ba sai abin da babu. Kai za ka tashi ka yi shi yanzu. In an ce ka yi sallah, ai lokacin ba ka yi sallah ba. In ka tashi ka yi sallah, to yanzu ka samar da sallah. Da haka ma'adum ne. Sannan na biyu ma'alum ne, abin da aka sa ka yi nan sai an sanar da kai. Dan ba wanda zai ce ka yi abu ka san me za ka yi ba, sai da aka sanar da kai me za ka yi, kuma lokacin da za ka yi abin babu shi. Sannan na uku makadur, abin da za ka iya ne, ba za a sa ka kai abin da ba za ka iya ba. To menene a cikin musulunci? Na farko imani. Imani shine ibadar da ba ta da zamani, ba ta da lokaci, ba ta da guri, ba ta da iyaka, kuma ba a ƙare ta. Yanzu kamar sallah ai tana da lokuta, amma imani fa yaushe ne ake yin imani, yaushe ne ba a yi? Sun ma'amanu sun makafaru sun mazdadu kufura. Shi imani ibada ce da ba ta da time. In kai imani to yana nan a zaune kawai. Ka kwanta da shi, ka tashi da shi, ka shiga mota da shi, ka sako da shi, ka yi bacci da shi, ka tashi da shi, ka tafi da shi, ka dawo da shi, har mutuwarka da shi, har aljanna da shi, har cikin aljanna da shi. Zaunan ne. Shi yasa to sakamakon imani ma bai da iyaka, yadda shi ma imanin bai da iyaka. Yadda imanin bai da lokaci, bai da adadi, bai da iyaka, to haka shi ma sakamakonsa Allah yake ba da shi, babu iyaka. To me ke bin imani? Sallah. Bayan tauhidi sai sallah, bayan kalmar shahada sai sallah. To ita sallah din me wahalarta? Allah ya baka minti 1440 kullum. A cikin minti 1440, cikin awa 23 kenan, kowane awa ɗaya na da minti 60, 60 sau 24 shi zai baka 1440. Idan ka sa sallah a cikin awa 24 ba ta wuce awa ɗaya. A za a lasar, magariba, isha, asuba, ko ya liman?
Ga limamai nan sun kewaye mu. Duk limamin da ya minti 15 yana sallah, wani ba zai dawo masallacin ba. Ta zai an tsananta ko ya liman? Ashe kaga a cikin awa 24 da muke da shi kullum, sallah da take ita take bin tauhidi, take bin imani, to ba ta cinye mana awa ɗaya. Ya za mu ce ba za mu iya sallah ba? Awa 23 din na rara ne. Zuwa masallaci da ake yi a yi sallar farilla guda biyar baya wuce awa ɗaya duk sallolin. Wanda ko da Allah ya ga dama zai iya cewa a yi sallah awa 4, awa 5, kowace sallah aka shiga masallaci sai an yi awa ɗaya ana yin ta, kuma dole ka yi, kuma za ka iya, amma akwai wahala. Sai ya rage adadinta, ya rage yawanta, kuma ya rage mata tsawo. An kawo ƙaran limamin da ya tsawaita sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga bai taɓa ɓata rai kamar lokacin ba. Yace a fattanun anta, wai ya tsawaita mutane, suratul baqara ya shiga, ya dinga tafiya, ya dinga tafiya, ya dinga tafiya, har wani mamu ya gaje yanke je ya sallarsa. Aka zo aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa kai fitinan mutane zaka yi, ka dinga musu wallaili da washamsi da wadduha, ka daina jan sama, in kai kadai ne ka ja saman kai ta tafiya ba mai tsaye da kai. Amma a cikin mamu akwai tsoho, akwai yaro, akwai mai buƙata, akwai mai rauni. Wani dama tafiya yake kawai ga ana sallah ce bari in tsaya, wani sana'arsa ce ya tsaya fa ya rufe ya zo ya sallah. In ka tsawaita sai kwastomominsa su tafi, ko ba zai damu masallacin ba. Wani a matsayi yake ga cewa dai tunda dai ba za a daɗe bari ya sallah. Wani kaza, wani kafarsa yana da raunin da in aka wuce kaza zai ji rauni. To sai a ce man salla bin nas falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa dhal haja wa man salla li nafsihi falyutawwil ma sha. Wanda zai limanci ya rage, ya takaita wa mutane sallah. Idan shi kadai ne ya yi Bakara da Ali Imran da Nisa ma ya ta tafiya ba mai tsaye da shi. Amma inda mamu ka a tsawaita. To sallah fa kenan ma, me ke bin sallah? Azumi ko zakka. Ko zakka ce aka maka lafa. Zakka nawa ne zakkan ne ma? Da masu kuɗi ki ku fidda zakka kuke ta zazzara ido. Nawa ne zakkar? Kuma me ake wa zakka? Wallahi ma ka kalli musulunci daɗin sa yayi yawa. Aka raba kalla tarbiyyar musulunci daɗin sa yayi yawa. In ka ɗauko zakka, abu 10 ake wa zakka. 10. Na farko dai, duk motar da kake shiga ko ta kai 30 ba a mata zakka. Gidan da kake ciki ko ka biliyan 100 ka gina shi ba a masa zakka. Tufafin da kake sawa, shaddodinka da takalmanka da hulunanka da links links ɗinka da agogunanka da handset ɗinka da gilas ɗinka da links ɗinka, duka waɗannan da kai set set, in an tashi zakka duk ba a saka su a ciki. Haka ne aka rama, duk ba a saka su, saboda wannan abu ne kawai da kai na jin daɗi, an cire su daga zakka. Da bawanka da dokinka da wa duka ba sa ciki. Abu 10 nan da aka ce a yi wa zakka, biyu ƙarafa ne, huɗu tsirrai ne, huɗu dabbobi ne. Biyu ƙarafa zinare da azurfa, da shi muke auna takaddun naira da sterling pound da dala da waye, da su ake aunawa. In mun ɗauka an ce miliyan 1 kai mata zakka misali, to nawa ne zakkan miliyan 1? 25,000 sau 40 shi ke ba da miliyan 1. A cikin miliyan 1 ka cire 25,000, saura nawa? 975,000. Idan Allah in dai mutum ba rashin imani ba, ya zai dinga kallon 25,000 ya manta a ajihunsa akwai?
900,000.
In ka ba da miliyan 1 zakka, to miliyan 40 gare ka. Sai ka mallaki miliyan 40 sai ka ba da miliyan 1. In ka mallaki miliyan miliyan guda 100, miliyan 100, sai ka bayar da miliyan 2,500,000. Saura miliyan 97,500. To me wannan a ciki? In hatsi ne, shi ma sai aka kasa maka shi biyu. Idan da damuna kai ko da guri mai daɗin noma wanda baka yi wata wahalar ban ruwa ba, sai aka ce ka fitar da 1 bisa 10.
In ka mallaki kwano 300, sai ka fitar da kwano 30, ka riƙe kwano 270. In kai ka bar kai ban ruwa, kai ka kawo inji kai ban ruwa, to sai ka ba da 1 bisa 20. Ita wannan 1 bisa 10 sai ka raba ta biyu, sai ka ba da 5. In awaki ne ko tumaki, sai sun kai 40 za ka ɗauko ɗaya. Ɗaya kuma an ce ka ɗauko ce ta kowace ƙiba, ka ɗauko ce ta kowace rama, a shiga tsaka-tsaki. In shanu ne, sai sun kai 30 sai a ɗauki ƙwaya ɗaya. Ita ma ƙwaya ɗaya ba an ce wacce tafi kowace shekaru ba, ba wacce tafi kowace ƙanƙanta ba. Idan raƙuma ne, daga 5 ake fara zakkarsa, amma ba a cikinsu ba. 5, 10, 15, 20, ana ƙara akuya, ana ƙara akuya, sai ya kai 25 sannan za a fara shiga asali ana ɗaukar ɗaya. Yanzu dan Allah me mai wahala ana? Sannan waɗanda za ka ba zakkan nan, sai Allah lissafa maka ɓangare guda takwas. Duk ɓangare takwas ɗin nan abin tausayi ne mafi yawansu. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin. Fuqara da masakin, kowace ƙasa akwai su, kowane gari akwai su, kowane zamani akwai su. Akwai fuqara'u da masakin. Malamai suna mana bayani akan me bambancin fuqara'u da masakin, ko da duk ba su da shi, amma me bambancin su? Sai aka ce shi faƙiri shi ne wanda ba shi da shi kwata-kwata. Shi miskini shi ne yana da shi amma bai ishe shi ba, ba zai ishe shi ba. Yanzu misali, wanda yake da jarin miliyan 1, jarinsa miliyan 1 ne, shi yake juyawa a ciki yake samun na cefane. Idan aka ce ana son yarsa za a aura, kuma jarin miliyan 1 yake da shi, shin in ya ɗau jarin na nasa na miliyan 1 wa yarsa aure, to me zai juya ya ci da iyalansa? Kaga babu ko? To kaga yana da jari, amma jarin in wata babban buƙata, ko ta asibiti, ko ta haya, ko ta aurar da ya, ko ta magani in ta taso, to yana buƙatar taimako. Aka bari ya taɓa jarin, to jarin ne zai ruguje. Sannan mutum nawa ne ma suke da jarin miliyan 1? Akwai wani bincike da muka yi akan masu ƙananan sana'o'i, sai da muka gano ƙananan sana'o'i kala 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 sun kai wajen 80, amma duk jarinsu ba wanda ya kai 50,000. Yadda za ka gane mai siyar da lemo da ayaba, ka je ka ce masa ba ni na 50,000, ka ji abin da zai ce. Kawai ce masa, kai me ayaba da lemo, ban na 50,000, wala tun tsirewa zai da dariya. Ka samu mai sai da aya ko mai sai da goro ko mai sai da kaza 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 nan, ka ce masa ban na 50,000, dariya zai, saboda ya san abin da yake yawo da shi a kansa ko yake turawa bai kai 50,000. Ma wata ga yana da mata, yana da 'ya'ya, yana kaza, duk da wannan a cikin nan Allah yake hore masa. Isa Allah ta'ala dan a zauna lafiya ya ce to in ka ɗauko zakkan nan, lil fuqara'i wal masakin, a nemi talaka, a nemi mai ƙaramin ƙarfi a bashi. Wal amilina alaiha, saboda ka a samu ha'inci, sai Allah ya ce masu karɓar zakkar a ɗeban musu a ciki. Dan yanzu wani kace masa in gwa zakka ta miliyan 1 kai wa Alaramma, a hanya sai ya ci birki. Sai to ni yanzu ni Alhaji bai bani koi bai ce kai wa Alaramma miliyan 1 fi sabilillahi, bari in kai masa 500 kawai, ko in ciri miliyan 200,000 a ciki. Sai ka ce zo kai da zaka kai zakka, fara riƙe naka, ka kama naka, to in kai wa wane, to zaka ga an yi sauri an kai. Allah ya ce wal amilina alaiha, sai suka ce ko mawadata ne a ba su. Wal mu'allafati qulubuhum, su waye mu'allafa? Mu'allafati qulub, kai Allah ta'ala duk wata matsala ta duniya ware ta. Mu'allafati qulubuhum iri biyu ne, wanda zai fita da wanda zai shigo. Yanzu wani raunin imaninsa ya kusa kiris zai fice daga musulunci wallahi, wani kuma kiris in ka taɓa shi zai shigo. Shi wannan zuciyarsa ta raunin fita ce, wannan kuma ta raunin. To sai muka ga wani gashi ba musulmi ba ne, amma Yana sunsuna musulunci, yana ɗan matsowa kusa, da za a bashi zakkan nan, a ce zakka Alaji, a ce kai zo nan John, in ga wannan 200,000 ne na me? Ce zakka ce. Haka kuke a musulunci? A ce ake ce ashhadu Allah ilaha illallah. Ka duba kissa Sufyan bin Umayya. Sufwan bin Umayya, kuɗi annabi ya bashi ya musulunta. Wallahi saboda kyauta ya ji daɗi, an bashi raƙumi awaki 100, ya ce na gode. Annabi ya ce ga wata 100n, ya ce na gode. Ya ce ga wata 100n, ya ce na gode. Ga wata 100n, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ce da ƙinka nake yi, amma wallahi kamun alheri, kamun kyauta, ka kyauta kai, ashhadu an la ilaha illallah rasulullah. Haka wani ɗabi'a sa kenan, shi in ba da kuɗi ba abin da za a yi da shi. Wani ya musulunta ya ba da kuɗi, ko a bashi kuɗi ya musulunta. Wani kuma yana nan talauci ya kai shi bakin ƙofa, musulmi ne, ya ma daina sallah. Ce Allah ga ka san su uzzanni billah, shi mai muna ce Allah wannan baya sallah ka bashi kuɗi, wannan da bashi da iyali gashi sai motoci yake hawa, mu da muke masallaci kullum kuma har yanzu mu baka ba mu komai ba. Zai ga ya fara ga wasu wasu ya fara damunsa. To da an zo ka sauke masa wata garaɓasa, malam zaka ga ya samu ƙarfin imani, kuɗin ya haɗu da imani. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku sahabbai, wata ran za ku ga na raba kuɗi kuna gabana sai in hana ku, sai ku ga na ba na nesa. Wannan na nesa su imanin su bai da ƙarfi, wannan abin da ake ba su shi yake ƙara ƙarfin imanin. Shi ko na kusa ba a bashi ba matsala, shi dama yana imanin ya riga ya kafu, ya yi ƙarfi, ko babu ko akwai, ko ina ya shiga ba zai bar Allah ba. Duk jaraba ta faɗo masa za ta bar shi tare da Allah. To kun ga ashe hikimar zakka bayan fitar da haƙƙin Allah da bautawa Allah akwai kuma sannan in ka ba maƙotanka da 'yan uwanka zakka, hasada da suke maka akan abin da ka samu sai ga takau. Ko ba haka ba ne? Kuma da sun ji ihu barawo za ga kowa ya tsallako da abin duka, saboda sun san aka ɗauke kuɗinka gobe za ka fitar da zakka. Sun san da haƙƙinsu a ciki. Da ka ce ihu barawo za ka ga duk makota sun fito da sanduna, saboda sun sa aka taɓa kuɗinka an ɗewa kuɗin da ake su ba gutsaran musu a ciki. Kaga an sa soyayya, an cire hassada, an kuma sa taimako tsakanin mai shi da marashi. To sai azumi da mala ya faɗa. Azumin nan da Allah ya ce a yi, sai a cikin wata 12 sai Allah ya ɗau wata ɗaya ya ce a yi azumi. Kai, Allah da hikima yake. Ya baka hutun wata 11, ya ce azumin wata ɗaya ke so kai. Kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Me yasa Allah ya kira su ayyaman ma'dudat? Saboda kwanakin shekara 365. Kwanakin shekara. A cikin kwana 360 idan ka cire 30 bai ma kai 10% ba. To shi yasa sai aka sa maka azumin wata 6 a cikin wane wata? A wane wata ake azumin wata ƙwaya shidan nan? Kwana 6, Shawwal. To in kai Ramadan 30 ko 29, kai Shawwal 6, in aka haɗa 6 da 30 nawa? 36 sau 10 nawa? 360. To kuma Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. Kaga in kai azumin kwana 36, Allah zai rubuta maka azumin kwana 360, saboda duk ɗaya a gurin Allah 10 ce. Kaga kaya azumin 10% amma Allah baka 100%. To daga nan sai me? Sai haji. To shi kuma haji so ɗaya ake yi ma a rayuwa. Duk koma nan da muke yi fa wadata ce. Shi yasa wanda bai taba zuwa ba ne fa zai ce haji ta matsada. In ka taba zuwa ba sai kai wani aikin ba, ga makotanka na suna jin yunwa, ba su kuɗin mana su ci abinci. Komawa nafila ne, ko ba haka ba ne aka maka? Komawa haji bayan ka sauke farilla me sunansa? Nafila. To sai aka ce ta zama miliyan 10, amma ka taba yi, kuma yanzu haji miliyan 10 ce. Sai ka ga makotanka mutum 20 ba su da jari, sai ka ce na fasa zuwa wannan hajin ta nafila, Zan ba ku ku 20, kowa zan ba shi jarin 500,000 500. Ku je ku ƙara ƙarfafa kasuwancinku. Yanzu waɗannan mutum 20 ɗin, me za su mai da kai a unguwar? Me za su mai da kai a garin? Me za su ɗauke ka? Wani ya zage ka a gaban su ma ya ga yadda za a yi butu-butu da shi, a yi ƙasa-ƙasa da shi. Saboda yanzu nafila za ka je ka yi. Saboda Allah ya ɗora mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani ya ce Allah ya wajabta muku haji, ku yi haji. Sai ne ce, ya Rasulullah, duk shekara? Sai Annabi ya shiru alaihi salatu wasallam. Sai ya ce, da na ce eh, da kowa sai ya goba ku iya ba, duk shekara ku je haji, wa zai iya? To ɗayan nan kuma, ɗayan nan da ake a shekara, kwanakin shekara nawa? 365. To kwana 6 ne gaba ɗaya aikin haji. A kwana shidan ma ukun farko su ne, ko a cikin ukun ma biyu, tunda yawmu tarwiya ranar 8 ga wata, yawmu Arafa 9 ga wata, yawmul hajjil akbar 10 ga wata, ayyamu tashrik, yawmul qarri da yawmun nafar awwal da yawmun nafar sani, ko ayyamu tashrik ko ayyamul rami ko ayyamu minan. Ana gaya musu sunaye kusan guda biyar, su ne kwanakin jifa guda uku. Shikenan fa, daga nan shikenan ka dawo kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Yanzu dan Allah, me yafi wannan daɗi? Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Me mai wahala addini? Ka faɗe shi in maka bayaninsa. Duk abin da kake jin yana da wahala addini, ga faɗe shi dan Allah in gaya maka rashin wahalarsa. Sannan a cikin waɗannan biyar ɗin kuma, wani abu na Allah, a cikin sallah akwai alwala ko? To alwala da me ake yin ta? Da ruwa. Ruwa kuma ana samun mai zafi wani lokaci, ana samun mai sanyi wani lokaci, kuma ana rasa ruwan wani lokaci, kuma wata lokacin yakan yi tsada, wata lokacin akan rasa shi. Sai Allah ya shigo da taimama. Taimaman nan tana aiki a fuskoki da yawa, daga ciki rashin ruwa, daga ciki tsadar ruwa. Sai aka ce ka Allah ka kai mu wannan lokacin, a ce lokacin da zaka ɗauko wannan butar ta ruwa a ce maka 50,000, 50,000 butar ruwa ɗaya, 1 lita na ruwa 50,000. To sai a daina alwala a garin ai, sai a dinga sha. Malamai suka ce in ga ruwanka na sha, sai lokacin sallah ya baka da alwala, in kai alwala da ruwan ba za ka samu na sha ba. To Allah ta'ala ya fifita ka sha ɗin ka tsare rayuwarka fiye da kai alwala, kai sallah, ka yi taimama. Sannan sai ga ruwan amma baka da lafiya, shi kuma yana da sanyi. In kai alwala da ruwan sanyi, kana da mura, mura za ta ƙaru, ko zai haifar maka da mura, ko zai ƙara maka mura, ko kuma murar ka za ta warke a kwana 2, amma in ka sa mata ruwan sanyi sai ta yi sati. Sai malamai suka ce hudusul mardi au ziyadatuhu au ta'akhur bur'i. Dalilan nan uku zai saka aje ruwan, sai ka je ka yi taimama. Kun ga sauƙi kenan. Sannan wancan zakar dama masu yin zakka ma mutum nawa ne? Su waye kuɗin su ma ya kai nisabin da za su zakka? Kaga masu yin zakka ma ba yawa gare su ba, masu karɓar ne suka fi yawa. Sannan ka zo azumi, sai Allah ya ce wa man kana minkum maridan, saboda ibada ce badaniya, sai Allah ya ce in kana da ciwo au ala safarin, ko kana halin balaguro, fa iddatu min ayamin ukhra, na ɗauke maka kwanakin cikin Ramadana ka mai da su wajen Ramadana ka yi. So da ka azumi ya zo, kana halin tafiya, sai ka ci abincinka, ko a jirgin sama ake tafiya, ko kai azuminka. Ba ka da lafiya, likita ya ce ka kai azumi, sai ka aje. Sai da aka ɗauko mutane masu larura kusan dangi-dangi har 12 waɗanda ba za su yi azumi ba, wasu su rama, wasu su ciyar, wasu su rama su ciyar, wasu ba za su rama ba, ba za su ciyar ba. Duk suna nan mun yi bayaninsu a cikin maganar Ramadan. Kun ga ashe wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Sa nace tarbiyyar mu ta addinin musulunci ya nuna addinin namu bai da wahala, bai da kunci. Sannan sai aka yi dabdinsa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunna shine kamar ka ce tadbiq alqur'ani a aikace, domin duk littafi bayan an yi tiyorinsa sai kuma an yi practical, rubutacce Aikatacce. To wa zai fara aikata littafin a gani daga gare shi? Sai Allah ya ce annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya faɗi ayoyi guda huɗu wanda da su za mu rufe. Aya ta farko, laqad manna Allahu alal mu'minina, laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Me yake musu? Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ashe aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda huɗu ne. Yatlu alaihim ayati, zai karanta ayar. Kaga ba iya karantawa zai, bayan ya karanta yatlu ayati wa yuzakkihim. Kuma yuzakkihim shine ya aiwatar da su akan Alqur'ani. Inda aka ce ayi, yayi su gani. Inda aka ce a bari, ya bari su gani. Inda aka ce a yi kaza, shi zai shige gaba yana aiki da aya. Shi yasa kana khuluquhul Qur'an, shi gaba ɗaya Alƙur'ani yake aikatawa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Inda duk Qur'ani ya ce ayi, shine mai shugaban masu yi. Duk inda Qur'ani ya ce a bari, shine yafi kowa bari. Duk inda Qur'ani ya yabi wata sifa, to manzo Allah yafi kowa wannan sifar. Muttaqina yafi kowa taqwa, musinina yafi kowa ihsani, muqsitina yafi kowa, mutawakkilina, duk shine. Duk wata sifa da Allah yake so, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yafi kowa wannan sifar. To kun ga ashe kenan ba za ka taɓa raba Alƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa malamai suka ce to ita sunnar wato kashi uku ce. Akwai as-sunna al-mubayyina, akwai as-sunna al-mu'akkida, akwai as-sunna al-mustaqilla. Me suke nufi? Alaƙar Ƙur'ani da sunna kashi uku ce. Akwai sunna mubayyina lima ja'a fil Qur'an. Ita sunnar bayani take yi na abin da ya zo Alqur'ani a dunkule, sai ta bayanin yadda za a yi shi dalla dalla. Aqimus salata, ya za a yi sallah? Wa atuz zakata, ya za a fidda zakka? Walillahi ala nasi hijjul baiti, ya za a yi hajji? At-talaqu marratan, ya ake saki? Fa iddatuhunna, ya ake idda? Wasta'inu bis sabri was sala, ya ake wannan? Duk waɗannan ayoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne zai bayyana su, kuma bil qawli ko bil fi'li ko bil taqariri ko bil isharati ko bil khatti. Ya wata ran yayi zane yana fassara aya, wata ran yayi ishara yana fassara aya, wata ran yayi magana yana fassara aya, wata ran ya aikata yana fassara aya, wata ran ya tabbatar da abin da kai fashi yana cewa bai saba aya ba. Shine as-sunna al-mubayyina. Akwai as-sunna al-mu'akkida. Duk wata aya da tace, duk wani hadisi da ya ce ai sallah, ai azumi, ai gaskiya, ai amana, to yana ƙarfafa abin da ya zo a cikin Alqur'ani ne, dan Qur'ani ya ce ai wannan. Kai hatta yadda za ka yi magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alheri ko ya shiru. To faɗa alherin ma, faɗa alheri sai da Allah ya gaya maka. Akwai ƙaulan sadida ko akwai ƙaulan ma'arufa, akwai ƙaulan layyina, akwai ƙaulan maisura, akwai ƙaulan karima, akwai ƙaulan harma. Ina ne aka ƙaulan hasana? Wa qulu lin-nasi husna wa qulu lahum qawlan maisura wa qul lahum qawlan karima wa qula lahu qawlan layyina. Shi mai wa'azi sai aka ce ka faɗi ƙaulan layyina. In ka je gaban mai mulki, akwai littafi da aka wata daura a jami'ar Madina, aka fitar da shi mai shafi kusan 700 da wani abu. Suka ce mutanen da ake musu wa'azi sun kasu 12. Wa'azin mai kuɗi daban yake da talaka, wa'azin mai mulki daban yake da wanda ba shi da mulki. Yadda ake wa mace wa'azi daban, yadda ake wa baƙauye wa'azi daban, yadda ake wa ɗan birni wa'azi daban, yadda ake wa ɗan boko wa'azi daban, yadda ake wa ɗan Arabiya wa'azi daban, yadda ake wa wayayye wa'azi daban, yadda ake wa ba wayayye ba wa'azi daban, yadda ake wa yara wa'azi daban. Kowa da irin wa'azinsa. To irin na masu mulki, ƙaulan layyina. Wani ya shigo wajen Mu'awiya ya ce na zo in maka wa'azi, gyara rigarsa. Mu'awiya ya ce to Ka san dai duk abin da nake wanda baka bai maka daɗi ba, ban dai kai Fir'auna ba, wanda ya ce ana rabbukum al'ala. Kai kuma duk iya wa'azinka baka kai Musa ba alayhi salatu wasu. Haka ne? Ce eh. Yace to amma da Allah ya ka Annabi Musa ya wa Fir'auna wa'azi, wanda shi ya fi ka iya wa'azi, wanda za wa wa'azi ni kuma ya fi ni, kai kuma wanda za ka yi da kake wa'azin, wanda aka ce wa'azin ya fi ka. Ma'ana diya da kake gani na da ba za ka ce na kai Fir'auna ba, kai kuma diya da kake ganin kanka ba kai Annabi Musa ba. To amma sai Allah ya koya wa Annabi Musa yadda zai wa Fir'auna wa'azi. Ya ce to ka gaya min ƙaunar layyina, idan kai min ƙaunar galiza, ni ma kuma zan maka fi'ilan galiza. In kai min gangancin ku irin na malamai, ni ma zan maka gangancin mu irin na masu mulki. Yawwa, ina da mulki da sarauta da 'yan sanda, komai yana karkashi na, ka zo ka ci mutunci na akan mumbari ka tafi, sai na nuna maka gangancin masu mulki. In sa ji a ɗaure ka, a kama ka, a kori almajirin naka, a rufe makarantar. Wadda haka ka ba a hankali. To in ka ji za ka mai mulki sai ka ce ya kai wannan mai mulki, ya kai wannan mutum, dama kana abin kirki da yawa, ana yabawa, abin da ya rage ciko ne. In kai kaza, kai kaza, kai kaza, to ka ciki. Ya ce a ba komai malam, za a yi insha Allah, ai ba matsala. Saboda girman kan da mai mulki yake ji a kar makalla, yadda za ka zo ka cashe min ba daidai yake da ka cashe wa mai mulki ba. Ni ka cashe min ba abin da zai iya ma, amma ka cashe wa mai mulki na kusa su ce ka amma dai malamin na yare na ka, Allah ya rena ni ka, haka ake wannan aikin mutum. An dinga zuga shi kenan, yana hura, yana hura, yana hura. Sai ce kai ina malamin, wai ina aje ma dubo takaddun makarantar da yake tana da takaddu. Asali ma gurin filin ina takaddunsa, sannan kuma filin ma residential ne ya mai da shi commercial ko commercial. Sai a shiga binciken takardu, sai kawai ga kafila ta zo ƙofar makarantar ka, ƙofar masallacin ka, a ce ina takardu, sannan ground rent kana biya. Duk waɗannan dalilan zai sa gwamna ya rushe maka guri, saboda yana da ƙarfi akan ƙasa. Ƙasa ta gwamnoni ce. Kaji ana to ai yanzu ya za a je a samu ce to a zo a zauna a daidaita. To shi yasa suka ce wannan littafi yana da kyau duk mai wa'azi ya karanta shi, da wanda zaka cashewa da wanda zaka lallaba. Yanzu yadda zaka yi babanka wa'azi, ai kaga yadda Annabi Ibrahim yi wa babansa wa'azi. Saboda babanka in ba yana ba daidai ba, ai ba ka zo ka cashe masa ba. Sai kai ya abati, ya abati, ba ya kafir, ya fasik, ya mubtadi, ba zai yadda ba. Amma babanka da babanka in suna kuskure, ya ake musu wa'azi? Wanka in yana kuskure, ya za ka yi wa'azi? Matakka in tana kuskure, ya za ka yi mata wa'azi? Domin duk mai wa'azi, ita mace da kake ganinta, wa'azinta daban yake. Idan ka ce mata ta yi, sai ta nemo abubuwa guda 10 da baka yi bakai. Shi sa wata ran ma ka ga wani malam ba yi wa matarsa wa'azi, sai dai nemo wa'azin wani malami ya mata, wanda bata san shi wancan malamin yana daidai ko baya daidai ba, ya fi burge ta, na cikin gida baya burge ta. Kai ka iya li'irabi, ka iya nahau, ka iya balaga, ka iya Kitabut Tauhid, ka ce wa matarka sa littafi, ta ce ba za a sa ba. An ce Ibnu Jauzi ne matarsa ta yaji, to amma dai tana zuwa makarantarsa. To shine sai ya canza karatun, tana can baya. Sai ya ce to shi dama musulunci kira yake da ai haƙuri. Idan an samu saɓani tsakanin ma'aurata, to dubawa ake a ga meye aka yi wa mutum na kirki, sai in yafa na kuskuren. Jama'a kun gane? Sai ya haka ya. Ibn Jauzi kai an ce ya fi kowa iya wa'azi. In yana wa'azi kuka ake. Yana da littafi mai suna Albuka'u da Alju'u Walju'u wal Adash, sunan littafin kenan. Duk da ga sunan littafin na ki karantawa. Haka kawai kai littafi ka ce masa yunwa da kishirwa. Me haɗa mu da yunwa da kishirwa? Muna neman tsari da su. Albuka'u da kuma kuka. Ƙara ma zuhudu ka iya karanta, amma albuka'u in ka shiga kusa ka kuka zai ta yi. An ce in yana wa'azi mutane tun a dama da ba a da mutane da yawa, sai ga mutum 100,000 a majalisinsa. Sai dai an faɗa wani ya isa wa da wani, wani ya isa wa da wani. Allah ya ba shi hikimar tsara mutane da ya musu wa'azi yadda zai shiga jikinsu. Amma ko matarsa ba ta ji wa'azin ba, ta yaji. Shine ya amfani da majalisi shi kuma ya dinga lallashinta. Jama'a a dinga haƙuri fa.
In an wa mutum ba daidai ba, jama'a, a dinga yafewa. Ita kuma ta yi kallon sa. An ce akwai lokacin da wasu mata guda biyu suka kare ta, tana ba wasu ya ka bai hango ta ba. Ya ce a dinga mammatsa wa juna. A daina kakkare juna, a dinga bari ko. To Allah wallahi, bayan Allah wallahi muna da addini mai kyau, mai sauƙi, mai cike da rahama, mai ban sha'awa, mai ba da uzuri, mai sauƙaƙawa, ba kunci. Ga kuma in kai laifi sai a rubuta maka ɗaya, in kai abin kirki a rubuta maka 10, 100, 700, ba iyaka. Sannan kuma duk da haka kuma cikin ibadun ga masu goge kuskure. Alwala tana gogewa, sallah tana gogewa, azumi yana gogewa, juma'a tana gogewa, sadaka tana gogewa. Kai duk mutumin da kaga ya je wurin Allah wato da irin waɗannan abubuwan, sai dai in kawai dama ba wanda za a yi wa rahama ba ne, amma duk ƙofofin rahama Allah ya buɗe su. Ka bi gyatumarka ka samu rahama, ka kyautata matarka ka samu rahama, ka kyautata makocinka ka samu rahama, ka kyautata wa musulmi ka samu rahama, ka kyautata wanda ba musulmi ba ka samu, ka kyautata wa dabba ma ka samu rahama, kai ka ɗauke abin da zai cuci mutum akan hanya ma ka samu rahama. Ra'aytu rajula yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha ala dhahri tariq kanat tu'zi nas. Wani ya shiga aljanna saboda ya ɗauke abin da zai cuci jama'a akan hanya. Irin waɗannan jawabai akwai buƙatar su, saboda yanzu yadda aka yi attacking ɗin musulunci, aka sa musulunci a gaba, ya kamata mu ƙara gane musulunci mu riƙe shi da kyau. Shubuhohi na nan, makiya addinin musulunci sun turo mana shubuhohi guda biyar. Sun ga shubuhohin nan sun kasa aiki, don sai suke so su yi amfani da ƙarfi. Shubuha ta farko shine an kawo aƙidar ba Allah, ba a yadda akwai Allah ba. Wannan aƙida an yi a cunso ta cikin musulmi, an watsa ta a intanet, an watsa ta a social media, an mata littattafai, amma har yanzu zaka ga waɗanda suka yadda da wannan aƙida, saboda hankali ma ba zai, mahaukaci ma ba zai karɓi wannan aƙida ba haukan ne nisa ba. So da aka yan yara kaɗan aka samu waɗanda suka fara yadda da aƙida nan, su ma Allah ya shiri mafi yawan sun daina. Aƙida ta biyu shine aƙidar ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda an yi rubuce-rubuce akan yaƙoƙuwan annabi da auratayyarsa da 'ya'yansa da zamantakewarsa. Manyan littattafai, an kawo shubuhohi da yawa, amma Allah bai ba wa kowace shubuha ɗaya ta yi aiki akan musulmi ba. Sun kasa cire ko su goge mana darajar manzo Allah da ganin girmansa a zuciyarmu, sun kasa. Na uku, sai suka ɗau Alƙur'ani suke ta sukan Ƙur'ani. Ƙur'ani ya ce a daki mace, Ƙur'ani ya ce a ba gado mace gado, a ba ta rabi, a ba namiji biyu, Ƙur'ani ya ce kaza. Duk wannan shi ma har yanzu mun ƙi karɓa, mun ƙi yadda. Matan sun ƙi yadda, mazan sun ƙi yadda. Wata mata ta ce, ni fa duk abin da Allah ya ce ai ni na yadda. In Allah ne ya ce a dake ni, ga bayan ai ta duka, na san a cikin duka akwai rahamar Allah. To sun kasa wannan. An ce an ba mace gado ɗaya, a ba namiji biyu, suka ce mun yadda. Ai su suke biyan sadaki, su suke ɗaukar nauyin mu kullun da gobe. In ma an ba su biyu, mu za su kawo, mu cinye ɗaya mu ko mu cinye biyun su. To da haka mun yadda. To sai suka koma kuma, sai suka koma kan sahabbai wanda suka kawo addinin. Ake ta rugurguza, Abubakar bai kyauta ba, Umar bai kyauta, ake ta faɗan mugayen maganganu akan sahabbai. Har yanzu kodar darajar sahabbai ba ta ragu a zuciyar ba, sai karuwa ma take yi. Sai suka koma kuma kan shari'a da malamai. To wannan shine yafi kowanne hatsari. Yanzu za ka ga malamai, wancan na sukan wancan, wancan na zagin wancan, wancan bai yadda da wancan ba. Wannan abin yanzu suke ta cusowa. Shi yasa ko an zage ka, an maka ba daidai ba, kai shiru, zai wuce. Wata guguwa ce ta taso. Kawai kai ta karantarwa, kaka kuskura ka mai da majalisinka wajen wane ya zage ni, jama'a ku taru zan masa raddi. So ake a ɗauki hankalinka, ka daina koyar da alwalar tsarki da tauhidi, ka koma raddi. Da ka shiga raddi ba za ka iya fita ba, don kullun sabo za a yi ta zuwa. Kuma tasha ba ta da littafi. Idan ka kuskura ka amsawa ɗan tasha, to kullun zai dinga ɗauko abubuwan da kai zai za ka aje littafi, kai ma ka koma tasha. Amma za a yi karatu riyal, kowa guduwa zai.
Shi yasa a kara makalla nan gaba a koya wa mutane larabci ma, a ɗauke gabaki ɗaya ma karantarwar daga ci yaruka a mai da ita larabci, wanda in ba ka je larabci ba ka san me ake cewa ba. Balle ka je ka rubutu a social media ka ce an ce kaza. Amma sai ka ga mutum ko alwala bai iya ba, ko tsarki bai iya ba, sai ya kafe ya samu hoton malami ya masa ekis ya ce an radda ala shek wani. Wai shi ma ya karin basa, ya karin basa zai wani malami raddi. To wannan hatsarin shi muke ciki yanzu. Sai malamai sun yi haƙuri, za ka ji suka, za ka ji rashin mutunci, za ka ji ɓatanci, za ka ji kaza, amma ka yi haƙuri, ka daure, ka haɗe, ka ci gaba da karantarwa ka ita ake so a hana. Idan aka ɗauke mu daga karantawa muka koma raddi da amsa da ba da amsa, to rayuwar mu gabaki ɗaya sai ta ƙare a haka, ba mu gina komai ba, kuma duk mun rusa abubuwan da muka gina. Saboda muna fata Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya, Allah ya tabbatar akan Alƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata. Allah ya mana albarka, ya albarkaci rayuwar mu, ya albarkaci matasan mu, ya tsare mana mutuncinsu da addininsu da rayuwarsu. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamanka da jin kanka. Wannan ango ina yake nema? Wannan ango da ya amarya, Allah ba shi ikon riƙe su da uwar gida. Ai wai angon kuke lekowa? Ina yake? Kai, ina angon ne wai? Tashi mana, wani ne bai san ka ba yake ta. Da wayya kuka yi da amarya ne da uwar gida? Akwai wata mata ta ce, malam, da mijina ya amarya, ranar da zai tafi ɗakin amarya na dinga jin wani irin jijjiga haka, kamar na ɗauki gora in bi su ɗakin. Ta ce wai mijina ne zai kulla ɗaki, la haula wala quwwata, kamar na mutu, zuciya ta buga take kirjina. Ta ce ji nake kamar na mutu malam. Nace ya haƙuri dan ne. Eh, nace kin ga Annabi Ibrahim ai yayi ma Saratu kishiya da Hajara, kuma ita Hajaran, ita Saratu ita ta kawo Annabi Ibrahim amaryar, ita ta ba shi dama ya auri amaryar, ita ta yi hanya. To an dai har Saratu za ta cinye wannan jarabawa, hajiya ke ma ki daure. Ta ce ani ba Saratu ba ce. Na ce to na Aisha, kin san kishiya annabi sai ya yi mata kishiya takwas. Ta ce ni ba na Aisha ba ce. Na ce to ni yanzu ni kin gani ma ana wa uwar gida kishiya. A to ai ni ba irin mata kan shi. A to abin da ake ba gaskiya ke nema ba. An baki misali da annaba ba ke yadda ba, kuma yanzu ni din ma da ba kowa ba na ce miki ni ma matata ta daure, ba sai ki yadda ba. To abin da zafi sai ka yi da na ƙirji, ka yi ta ba da haƙuri, baka kyauta ba, ka ci amana ta ba, haka na san ka ba, waye ka ce duk dai haƙuri, ko me kika ce na miki, Allah baki haƙuri, da haka za a zo a daidaita. Kuma kafin mutane da yawa a nan gurin duk ga masu mata ɗaya nan sun kasa gwada, ba su iya ba, lahi ba su iya ba. Eh, ƙara ma ka haƙura, in ma ka ce za ka yi mu za mu hana ka, saboda mun san wutar da gobarar da za ta tashi a gidanka, yaƙin duniya za a yi na uku, yaƙin duniya za tsakanin Ukraine da Rasha. To da haka kan ma ka jawo faɗar Ukraine da Rasha, kawai ka zauna da ɗayanka aka rama kalla. Ai kai manta da kai. To sai kuma makaranta da yara suka haddace Qur'ani su 22, su ma Allah mun ji daɗi, ma yi farin ciki, kuma alhamdulillah a gurin bayan an gabatar, ita alƙaliya alƙalai Justice Hafsat Abduwa, Abdurrahman Abduwa, ta ji labari cewa za a muna so a ɗauki nauyin yaran, ta ce ta ɗauki nauyin yarinya ɗaya ta je ta yi karatun nursing kyauta, ita za ta biya mata har ta gama. Ƙungiyar masu Kaga masu in ka ga masu keke napep da kace salamu alaikum, ashe suna aikin kirki.
Keke napep. Na'am.
Suka ce su ma a ƙungiyar kuɗin da suke tarawa za su ɗauki nauyin yarinya ɗaya har ta gama karatun nursing kyauta, ta je ta ba da gudunmawa a harkar lafiya. To sai muka sa ita Justice a number 2, muka sa wato mai fake a number 3, sai muka mar number 1 ya zama vacant, ana jiran gwamna ya motsa sai ya shige lamba ɗaya. With due respect, Allahu akbar. Sai wai ai inda gwamna yana gari to ba a sa lamba ɗaya, shi ake ba lamba ɗaya. Da aka a bar shiga, shi yake ba gwamna shawara kan harkar addini, zai je masa bayani, malam ya yi kira da yaran nan 22 a ɗauki nauyinsu su je su karatun boko, mafi yawa sun haddace Ƙur'ani izu 60, za su iya bokon ma, kuma za su yi ƙoƙari a bokon yadda suka yi Alƙur'ani. Ko mafi yawa iyayensu talakawa ne, in an bar su iya haddace kawai za su tsaya, ba za su iya kuma ci gaba da wani abu da za su ƙara da haddare ya taimaki jama'a ba. Yanzu an samu mutum biyu daga ciki an ɗauki nauyinsu, yanzu saura 20 maza da mata. Za a je a bincika kowace watan da suka mafi yawansu dama sun gama secondary school ko Kaga wasu ta yi WAEC, wasu ta yi NECO, wacce bata karasa ba sai a taimaka mata ta karasa karatun don ta samu takardunta su yi kyau. In ma course ne ake yi, wasa extra courses da ake yi, a je a gyara karatun nata don ta samu takardun da za ta je ta ci gaba da karatu. Sai kun yi farin ciki wata rana, wallahi, ka zo za ka wuce asibiti, ka ga nurse ɗin ta leko ta gaishe ka, ta ce masu keken NAPEP ne suka ɗau nauyi na ne karatu. Da ba naka ba, da yanzu ina can ina talla ko na zama wani abu daban. Wani ya leko ya ce wallahi masallacin nan ne suka ɗauki nauyi na je ne karatu. Ai wannan masallacin a guri na uwa ne uba ne. Haka coci coci suke yi, kaga a coci an ba da dama, an ba da jari, an ba da, an yi seminar ta koyar da sana'o'i. Ba kawai sallah za mu dinga yi muna watsewa ba. Akwai lokacin da za a ce masallacin nan zai shirya seminar akan koyar da gyaran waya, a kira wani ya zo ya kai ma yara gyaran waya. Akwai lokacin da za a ce za a koyar da yadda ake sana'a kaza, ko za a koyar da ake kaza, masallaci ya ɗauki nauyi. Ko a ce duk yaran da ba su iya lissafi ba, suke faɗuwa a lissafi, su zo masallacin Agga, ya shirya seminar akan koyar da lissafi. An samu wani ƙwararre ya ce ya ba da lokaci 'ya'yanmu su daina faɗuwa a lissafi. Turancin da ba sa ci, a ce to wani shi kuma turancin ya iya, ku da kuke faɗuwa shi kuma da shi yake ci, da shi yake tashi. Ya ce ya ba da lokaci duk sati a zo awa 2 zai dinga koyar da English. Wani kuma a wajen cike fam muna faɗuwa, wani ma ba wai karatun ne bai iya ba, yanzu duk koma ya koma intanet, wajen cikewan ne sai ya je cike ba daidai ba. To ga wani zai shirya seminar akan yadda ake cike fam na ɗaukan aiki da cike fam na JAMB da kaza da kaza, zai seminar, duk wanda yake so ya wannan ya zo a bashi seminar kyauta. Ai masallaci ya rayu. CBT. To waɗannan abubuwan duka muna buƙatar su masallatai su. Allah ka saka ma wannan bawan Allah a Sheikh Abubakar Muktar da alheri, wanda ta hanyarsa gaskiya gaito mu, dan ni ina da aiki da yawa a gabana, amma da ya ce min ga manyan alheri ya faru, to kun ba yadda zan iya tsallake maganarsa, shi sa kawai na ce in bari. Shi ma wannan da kuka gani waya yake ta yi, waya yake ta yi, amma da aka ce masa za a zo Yola, shi ko bai taɓa zuwa Yola ba wannan alarama, amma karatunsa ya cika gidajenmu a garin nan, amma bai taɓa zuwa ba da kansa. Yau gashi ya zo, kuma insha Allah ko wani shiri da za mu yi maka a Yola na musamman insha Allah. Wannan masallaci, wannan markazi na Agga Islamic Center, guri ne da aka gina shi kuma wato ake ba da gudunmawa na ilimi, na karatu, na laccoci, na wayar da kai. Muna fata wanda suka assasa da masu gudanarwa, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa su gani a cikin mizani. Vice chairman na wancan lokacin da na zo na tare da shi, an ce min ya rasu. To ina muku gaisuwa yan kwamitin masallaci, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Shi kuma chairman ɗin an ce ba shi da lafiya, to muna fata Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa kafara ne, Allah kuma ya saka kowa da alheri, Allah ya sa mun yi nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa.